Jama'a, dan girman Allah, menene bambancin maganan malam da kuma maganan Soja Boy? Mu faɗi tsakaninmu da Allah, mu saurara mu ji.
In fact, in ma baka sani baka sani. Addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki, da Boko Haram ta kare. Da addu'a tana aiki, da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu Lakurawa ba. Da addu'a tana aiki, da yanzu kai kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi, na kuɗi? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki suna samu. Ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a barku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canza wannan bala'in da ke faruwa ba, saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu 'yan iska ne suka tsiru suka zo suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi facing abin da mu dinga yakar abin sai mun samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Amma illa a rayuwa.
Kuma wallahi bari ku ji, Allah ƙarya ne addu'a ba za ta yi maganin wannan abu ba. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba. Kuma da Allah ya tashi wulaƙanta ƙasar, gashi sai ba a kawo mata hari daga waje ba. 'Yan ƙasan ne, yara ƙanana, 'yan shekara 9, 10, 15, 'yan 28 su ne manyan ciki. Gashi nan sun ritsa ƙasar kaf. Duk wanda ya ce baya cikin tsoro, ƙarya yake.
Allah sarki malam, Allah ya ji kan malam. To jama'a, kun dai ji bayanin da malam yayi, kuma kun ji bayanin da Usman Soja Boy yayi. So abin da nake son faɗa nan shine, a Soja Boy a cikin maganganun shi mutane da dama sun canja mai maganganun shi. Kuma akwai wani abu da ya kamata a ce Soja Boy ya ƙara akan maganarsa, shine mutanen mu za su fahimta sosai. Bari mu gaya muku wani abu ku ji. Ita duniyar nan fa da Allah ya halice mu, aiki muka zo yi ba. Mun zo yin aiki ne. Domin duk addu'a da za ka yi, to sai fa ka haɗa da aiki. Idan kuka duba annabawa da Allah yake turo su, suna yin addu'o'i kuma suna yin aiki. Misali Annabi Musa da Allah subhanahu wataala ya turo shi, lokacin da Fir'auna ya biyo shi da shi da mutanensa, ai sun je bakin ruwa. Su inda Allah subhanahu wataala yana so ruwan kawai buɗe zai kawai su wuce. A sai Allah ya ce sa wannan sandar ka daki ruwan nan, kaga aiki kenan fa. Kaga sai da ya aiki, bayan ya yi addu'a kuma sai da ya aiki. In ba ku manta ba, akwai lokacin da mutanen Annabi Musa suke jin ƙishin ruwa. Allah subhanahu wataala ya ce sa sandar sai daki wannan dutsen. Haka dutsen ya rabe gida 12, saboda ƙabilu ne su 12, kowanne da inda zai je ya sha ruwa. So wannan kenan. Sai ka koma ɓangaren Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, kafa ka manta ba, annabi ne wanda Allah subhanahu wataala ya bashi umarnin cewa ya haɗa jirgin ruwa. Addu'a fa yi fa, bayan yin addu'an Allah ya ga dama zai iya ɗauke shi sama da shi da mutanen su kawai. Amma Allah ya ce sai ya yi aiki, sai ka haɗa jirgin ruwa. Ka duba fa, jirgin ruwa fa yake zuwa yana yanko bishiyoyi da katako, ya ringa haɗawa, ya ringa haɗawa. So banda wannan, sai ka koma duka annabawa ka duba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara masa daraja. Kuna gani dai Annabi Muhammadu ya yi addu'a kuma sannan ya yi aiki, ya yi yaƙe-yaƙe iri-iri. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita fatauci, neman kuɗi, neman halak malak. Kaga bai zauna ya ce wai addu'a kawai zai ba, kawai ga kuɗi sun zo aljihun shi sun shiga ba, ba sai yiwu ba. So dan haka ya kamata mutane a wannan lokacin da muke ciki, za ka yi addu'a, ka yi sallah, sannan kuma ka yi aiki. Ya zama dole ka yi aiki. Na ga wani ma ga malamai da dama sun mai ca, sun mai mene, wani ma alƙunut daga yanayi ga 'yan ta'adda bai je masu alƙunut ba. Jama'a, kai ma ina so ka rubuta naka ra'ayin a ƙasan comment. Menene ra'ayinka? Malam, me bambancin maganan malam da kuma bambancin maganan Soja Boy? Kuma kai ma ka faɗi naka ra'ayin. Wannan lokaci muke fa, muna 2026 ne ba. Ba malami ne ba, wani malami ba ne ya gaya maka abin da za ka yi. Me amfanin karatun da kai? Jama'a, ba ma wannan ba. Ga dama ta zo, ina mai neman aiki, ina mai neman ya samu jarin ₦800,000 zuwa ₦2 miliyan har zuwa ₦3 miliyan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ga dama ta zo. Na rantse da Allah, duk wanda yake buƙata, to ga dama ta zo. Aiki ne za ka yi a biya ka. Kuma ba wani abu ba ne ba. Kun ga wannan bishiyar, liking ake buƙata, kamar yadda ke zuwa kana yi wa mutane liking a Facebook. Kai ta danna wa mutane liking. So ga inda za ka yi liking so ɗaya a rana, in kai shi kenan, ba za ka ƙara yi ba sai gobe. To wannan liking da kake, za ka tara coins. Coins ɗin da ka tara, zan nuna maka yadda za ka canja coins ɗin nan zuwa dala. Daga dala kuma in nuna maka yadda za ka maida shi zuwa naira ko sefa. So inda kana buƙata ka bi ni, amma fa ka tabbata fa ka ji abin da na gaya maka. Liking za ka dinga dannawa. So ɗaya za ka danna, ba wai za ka danna, a'a, so ɗaya in ka danna yanzu, sai kuma gobe kamar yanzu. Domin kar ka zo ka buɗe ba ka yi, gobe in yi post ɗin bidiyo ka zo ka zage ni, ka ce ni maƙaryaci ne, bayan kuma kai ne maƙaryaci, saboda an ce ga aiki za ka yi, na faɗa ma kuma Ka buɗe ba ka yi. Bari ga muku wani abu, dole sai ka yi aiki. Akan maganar ma da muke kenan, dole sai ka yi aiki. Baka isa ka je ka buɗe account a banki na First Bank kawai baka je kai aiki ka zuba kuɗi ba, kawai ka je ga account ɗinka ya cika da kuɗi, ba zai yiwu ba. Dole kana buƙatar kai aiki. So inda kana so kai, to ka zo mi. Ni ma ina yi, kuma ina nan ina tara coins. So don haka farko mu tafi cikin Play Store idan kun shirya. Ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Kuma wannan project ɗin daga ƙasar South Korea yake. Kaka ɗauka ni ne, a'a, ƙasar South Korea. Kada ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je kai ma ka duba ka yi bincike. Ka je ka bincike, za ka tabbatar da abin da nake faɗa ma gaskiya ne. So yanzu ka rubuta wannan suna a cikin Play Store inda ake downloading. In kai downloading ɗin shi, ga screenshot na ɗaya nan, za ga an yi rubuce-rubuce a ƙasa an sa OK, to ka danna gun OK. Screenshot na biyu, ka danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka, amma ka sani sunan da ke cikin ID card ɗinka, sunanka da sunan babanka. Kaka canza suna ka je ka sa wani sunan da ba shi ba, domin akwai verifying da za a yi KYC. Sai screenshot na bakwai, ka sa nickname, sunan banza kuma wani iri ne, sunan banza haɗu da number. Kila sunanka Habibu, to in ana ce maka Doya, to ka sa Doya 1. Idan kuma sunanki Hadiza, to kila ana ce maki Ballagaza, to ki rubuta Ballagaza 1. Amma in ka sa sunan nickname, sunan banza kenan, kaga bai yi ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan, kai kuma sai ka canja wani sunan. So wannan kenan. Sai mu je na takwas. A can sama aka ce ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na ƙarshe aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana Haruna, eh, ba Haruna ba kai, ka rubuta Cizo 12 kamar yadda ka gan shi a rubuce, Cizo 12. C ɗin farko babban letter za ka rubuta, Cizo 12. Kun gane? So idan kuma akwai wanda ya gayyace ka, to ka rubuta sunan shi. In akwai wanda ya gayyace ka, ka sa sunan shi, amma in dai ni na gayyace ka, ka sa sunana, domin idan ka sa sunana za a baka guda 61 coins ɗin, ni ma za a bani guda 61. Kai ma in ka buɗe za ka iya gayyata mutum ka bashi invitation code ɗinka. So ni daga nawa nan. So wani abin shine zaka, me na ce muku za ku yi? Wannan bishiyar ita ake so ka zo ka latsa haka. In ka latsa zai nuna maka berry, sai ka danna berry. Shikenan. Sai kuma wannan akwatin shi ma lucky box, ana danna shi a ce ka kalli talla ad na 'yan sakanni a baka coins. Shine kawai abin da za ka yi. Kan ku manta, December 2026, ƙarshen wannan shekara za a yi launching ɗin wannan project ɗin. Don haka wanda yake so ya shiga group don samun update, akwai wasu group da na buɗe nawa ne na kaina, zan aje, ka duba akan bio ɗina da TikTok ko Facebook ko Instagram, za ga na aje link ka shiga, ko kuma ka duba akan Facebook a ƙasan wannan bidiyon a comment zan aje link na group ɗina na WhatsApp, sai ka shiga. WhatsApp da Facebook ɗina za ka duba ƙasan comment. In ba nan ba to dai ka duba bio ɗina, kuma a page ɗina, account ɗina na Facebook shine Cizo One Germany Haruna Salisu. So za ga ina da followers mutum miliyan 1.200. In dai ba wani abu ka gani a nan ba, to ba ni ba ne ba, domin mutane suna amfani da sunana suna yaudarar mutane, suna cutar mutane. Duk wanda ka ji ya ce ni ne, ni ne shi, ya ma magana kuɗi, to ka ce ku yi video call, a nan za ka kama shi. In ba haka ba to ba ni ba ne ba. Kakka ba kuɗi, kakka ba kowa ko sisi ba, abin da nake saidawa ne. Yawwa, dan girman Allah ku min share ɗin wannan bidiyon, dan girman Allah. Abin da nake buƙata kenan, ni bana buƙata ka biya ni ko sisi. Zan nuna ma yadda za ka yi. Allah ya ba mu sa'a.